A labaran za ku ji cewa Majalisar Zartarwa ta amince da kasafin kuɗin ƙasar nan da ya kai aƙalla tiriliyan 47.9. A kuma labaran za ku ji yadda hazo ya hana saukar jiragen sama a jihar Kano. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji yadda yunwa da ƙishi ke kashe mutane a tsibirin Mayotte. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Majalisar Zartarwa ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai gabatar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Zartarwa a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin, Ministan Kasafin Kuɗi Atiku Bagudu ya ce kasafin kuɗin na shekarar 2025 ana hasashen za a kashe kusan Naira tiriliyan 48. Akwai alamu da ke nuna cewa Shugaba Bola Tinubu ba zai gabatar da kasafin kuɗin gaban Majalisar Dokokin ƙasar nan a yau Talata ba, kamar yadda aka tsara tun da farko. Ministan Yaɗa Labaru Muhammad Idris ya ce shugabannin majalisun da ɓangaren zartarwa na aiki tare domin samar da ranar da za a gabatar da ƙudurin. A wani ci gaban kuma, Majalisar Zartarwa ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sanar da cewa za ta tafi hutu daga ranar 18 ga watan Disambar shekarar 2024 da muke ciki zuwa 6 ga watan Janairun shekarar 2025. Majalisar ta bayyana haka ne bayan wata tattaunawa da ta gudana a ranar Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, wanda hakan ke nufin ba za a gudanar da wani taron majalisa ba a tsawon lokacin da za ta kwashe tana hutu. Majalisar Zartarwar ƙasar nan ta ƙunshi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma ministoci. Farashin kayan abinci a ƙasar nan ya ƙara tashi daga kashi 33.88 zuwa kashi 34.60 a watan Nuwamban shekarar 2024, kamar yadda Hukumar Ƙididdiga ta ƙasar nan ta sanar a ranar Litinin. Rahoton hukumar ya ce an samu ƙarin kashi 0.72 cikin ɗari idan aka kwatanta da na watan Oktoba shekarar 2024. A rahoton shekara-shekara an samu ƙarin kashi 6.40 idan aka kwatanta da na watan Nuwamba shekarar 2023. Ana la'akari da farashin kayan masarufi da suka haɗa da shinkafa da fulawa da hatsi da busasshen kifi da ƙwai da naman shanu da na rago da kaji da sauransu. Farashin abinci da na kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi a ƙasar nan tun bayan kama mulki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, lamarin da ake ganin shi ne mafi muni da ƙasar nan ta taɓa faɗawa ciki tun bayan samun 'yanci kimanin shekaru 60 baya da suka gabata. Cire tallafin man fetur da barin Naira ta tantance darajarta a kasuwa na daga cikin matakan da shugaban ya ɗauka waɗanda ake ganin su ne suka ta'azzara yanayin. Hedkwatar tsaron ƙasar nan ta ce babu gaskiya a labaran da ake yaɗawa cewa dakarun Faransa na shirin kafa sansaninsu a ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedkwatar tsaron ƙasar nan Major General Edward Buba ya fitar a ranar Litinin, inda sanarwar ta bayyana labaran a matsayin jita-jita kuma ba su da tushe. Hedkwatar tsaron ta buƙaci jama'a su yi watsi da rahotannin ƙarya waɗanda ta ce har yanzu akwai masu ci gaba da yaɗa su domin cimma muradunsu na son rai. A jihar Kano da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, yanayin hazo ya kawo tsaiko ga harkokin jama'a na yau da kullum a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan lamarin ya sa har ana karkatar da saukar wasu jirage a babban birnin jihar zuwa wasu wurare a ranar Lahadi. Wani mazaunin jihar, malamin makaranta Muhammad Lawali Abdul, ya shaida manema labarai cewa akwai sanyi da hazo sosai a cikin garin Kano, lamarin da ya sanya mutane da dama ke fama da mura. Dr. Abubakar Maina Waziri, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke jihar Kano, ya ce ana samun yaɗuwar cututtuka da suka haɗa da tari da mura da ciwon wuya da kuma ƙaruwar tashin ciwon asma. Daga ƙetare, 'yar majalisar dattawa mai wakiltar tsibirin Mayotte ta ce mutane suna mutuwa saboda tsananin yunwa da ƙishi. Tsibirin Mayotte dai ya fuskanci mummunar guguwa da ruwan sama mai ƙarfi wanda ya raba al'ummar yankin da dama da muhallansu. Hukumomi sun ce an fara aikin gyara turakun wutar lantarki da ruwan famfo a tsibirin. Rahotanni da wasu hukumomin da ke aikin ceto a yankin suka fitar sun nuna cewa yankin yana fuskantar barazanar fari kuma jama'a sun shiga yanayi na ƙarancin ruwa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take shirin sayar da ɗan wasanta na Ingila wato Marcus Rashford ɗan shekara 27, kuma za ta yarda da wato ragin farashinsa a watan Janairu. Da kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton tana duba yiwuwar gabatar da tayi don ɗaukar kocin Sheffield Danny Röhl mai shekara 35 daga ƙasar Jamus bayan sallamar kocin ta Russell Martin.
Ƙungiyoyin wato Bayern Munich da Real Madrid da Manchester City sun janye daga neman ɗan wasan Jamus Florian Wirtz, wato mai shekara 21, bayan Bayer Leverkusen ta amince da tsawaita kwantiraginsa har zuwa shekarar 2028. Yayin da Raheem Sterling, ɗan wasan Ingila mai shekara 30, ba zai sake shawarar barin Arsenal ba duk da ƙalubalen da yake fuskanta a halin yanzu. Har ila yau, Man United na son ɗaukar ɗan wasan Olympiacos ɗan asalin ƙasar Girka a Charalampos Kostoulas mai shekara 17, yayin da ita ma Brighton ta gabatar da tayin fam miliyan wato 20 domin ɗan wasan Brazil mai shekara 18 Vitor Reis, amma ƙungiyar Palmeiras ta ƙi amincewa da tayin, tana cewa ba za ta sayar da shi ba sai bayan gasar kofin duniya ta wato ƙungiyoyi. Shi kuwa ɗan wasan wato Al Ittihad Karim Benzema, ɗan wasan Faransa kuma mai shekara 36, yana son ritaya daga ƙwallon ƙafa a kakar 2024 zuwa 2025.
To madalla, gaida Malam Sabiu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.